Ce ka ce.
A kashin kashe dai, alkalin ma daga zauren majalisar dattijan Najeriya na nuna da cewa 'yan majalisar na arewacin Najeriya sun kara nunar da cewa akwai muradi na ai gaggawa aminta da dokar kirkira 'yan da jihohi. Duba da irin hali da yanayi da ake ciki na matsalolin tsaro arewacin Najeriya. Da gefe guda shi minista da sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya bila yana ƙarin haske cewa kalaman Wazirin Adamawa na zawo da tallafin mai marari da muradi da matsi ne na tabbatar da ganin cewa ya dawo kan madafin iko kuram.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na ƙara tara ƙarfin kare maganar cire tallafin mai a tarayyar Najeriya, da ya dinga kai wa wukar wawushe kafar Alhaji Atiku Abubakar da ya caccaki maganar tallafi a wannan ƙasa. Wani rahoto ya bayyana da alƙaliman cewa tsakanin watan 1 na wannan shekara zuwa watan 7 kaɗai, gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi sun raba kuɗin da suka kusa naira miliyan dubu sau dubu sau 16,000 da tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bata ma taɓa samun irin wannan kuɗaɗe a cikin shekara ɗaya ba. Ko da dai shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi fito ya fili yana feƙe alƙalamin gori, da ya ce lokaci ya yi kawai kowane ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito ya gaya wa duniya takaddun karatu da kuma salon sanwar sauke sauye-sauyen da ya taɓa nuna wa al'umma yana tare da su.
Asali da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta ba da dama na bara gudanar da yakin neman zaɓe, jam'iyyar NDC ce take tabbatar da cewa ta riga ta duka wurin farauto kurwa al'ummar Najeriya da aka ji Sufeto Janar Isa da Najeriya yana gare-gare garen gargaɗin cewa ba za su zuba ido su lamunci wani ɗan siyasa ya rika amfani da matasa wurin tada tashin tashina ba.
Ashe dai jam'iyyar haɗaka ta ADC tana sane ta ƙi zuwa taron sa hannu akan yarjejeniyar yin zaɓe zaman lafiya a Najeriya, da ta ce ta gaji da digirgiren ɗungushen da ake akan maganar zaman lafiya ta zaɓen da za a rattaba hannu. Amma waɗanda suka shige wajen rattaba hannun suna gani ana kashe-kashe a lokacin zaɓe ba za su ce komai ba. Yayin da Peter Obi da ya riga ya rattaba hannun ya fito yana gaya wa duniya cewa yakin neman zaɓen shi fa zai tsaya ne akan tsantsagwaron tsefe gaskiya, ba kabilanci, bangaranci ko batanci a yakin neman zaɓen baki ɗaya. Shi kuwa gwamna Adeleke da ya leƙa fada shugaban ƙasa da ake ta cece kuce akan cewa yana nema ya zame jiki zuwa APC. Bayyana ya auna rana ta Juma'a yana jirge jawabin jaddada wa duniya cewa yana nan cikin jam'iyyar Accord, ba kuma zai koma APC da ake ta cece kuce ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 4217 tintin. Asalin da al'ummar musulmi ke shirin shan shagulgulan biki na Maulidi, gwamnatin tarayya ma dai ta gabatar da ranar Talata 25 ga wata a matsayin ranar Maulidi sabili da murnar zagayowar ranar haihuwa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Minista na cikin gida Tunji Ojo ne dai ya tabbatar da hakan. Da coci dai akwai bukatar al'ummar musulmi su yi shagulgula na lami laƙau tare da amfani da lokacin wurin ƙara yaukaka zaman lafiya da ma dai san juna. Can kuwa a gefe guda, ƙungiyar da taɓin ƙabilar Yarbawan Afenifere ce dai ta tana tabbatar da cewa dolen dole ta ɗakara, musamman dai kan kai har-haren da ake yi wa manoma aikin kudu maso yammacin ƙasar nan. Da cewar Afeniferen dai ba za ta lamunci wannan ba, tun wuri ya kamata a yi fafutukan daƙile wannan matsalar tsaro da ke ci gaba da kai kawo. To sai dai a gefe guda kalamai na Wazirin Adamawa kansu kalamirin gwamnatin shugaba Tinubu da ma dai alkawuran da yake zuba wa al'ummar Najeriya ne dai aka waye gari jigon jam'iyyar APC. Ya bila yana tabbatar da cewa ya dai kamata kalaman na Wazirin Adamawa ya taka sannu.
Domin dai kalamai ne da ke nuna tsantsagwaron tsabaragin yaudar al'ummar Najeriya. Da jiya zai ce musu ga abin da yake kai, amma a yau ya canza ya ce ba wannan yake nufi ba. Ita kuwa a gefe guda can hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC ce dai ta tana tabbatar da cewa ya zaka dai ta fara bibiyan aiki na naira miliyan 2,000 da miliyan 600 da aka ware na cewa ayyukan mazaɓu ne za a gudanar da su a jihar Bauchi. Hukumar dai ta ce ta gano sabata juyatan da dolen dole ta bibi waɗannan ayyuka domin daddale yin su koma dai akasi. Da tabbatar da ganin cewa dai kuɗaɗen 'yan Najeriya da aka ware domin aikin ba a samu tasgaro a kansu ba. Ana dai samun taho mu gama ne da 'yan majalisar wakilai kan dafe ayyukan mazaɓu a wasu wuraren. Da ICPC ke ci gaba da bankaɗo wuraren da madai tattaro kuɗaɗen al'ummar Najeriya da aka tattare sakamakon kwangilolin da ba a aiwatar da su ba. Ita kuwa a gefe guda ƙungiyar kwadago ta tare ƙasa na ne dai take tabbatar da cewa za ta ƙirƙiri tsari da manhajar da ma'aikata za su yi amfani da shi a Najeriya wurin magance duk wani yunƙuri na danne haƙƙin ma'aikata ta yadda ma'aikatan za su riƙa tura koke da ƙorafi a manhajar. Wadda wannan zai taimaka wurin ɗaukan matakin gaggawa wa dukkanin wani ma'aikaci da ya ga ana neman take makin bil'adama a matsayin shi na ma'aikaci a wata ma'aikata ko cibiyar gwamnati. Joe Ajaero na ƙungiyar kwadago ya ce wannan manhaja dai ma daman ma'aikata suka koye shi suka kuma yi amfani da shi, zai taimaka gayan gaske wurin magance da yawan matsaloli da ke faruwa na danne haƙƙin ma'aikata nan da can a wannan ƙasa.
To sai kuma a daidai lokacin da ake ci gaba da gangarar ganin an yi zaɓuɓɓuka na shekarar 2027 da ake shirin shiga, tsohon sifeta jihar 'yan sandan tare Nigeria da ke taka takarar kujerar masarjan tare Nigeria cikin jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, Alhaji Suleiman Abba ne bayyana na gaya wa duniya cewa ba wani mahaluki da zai sake yi gangancin ganin ya kawo gagara a lokacin zaɓe dan ganin an ɗirka mai magudi. Tsohon sifeta janar Suleiman Abba ya ce a gaya wa 'yan Nigeria cewa yana da ilimi na maganar tsarkake tsamin tsaro domin ya zama sifeta janar 'yan sandan tarayyar Najeriya, kuma ya shiga jerin waɗanda suka kula da harkar zaɓe da tsaron zaɓen a shekarar da 15 ɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya lashe zaɓe. Saboda haka yana da ido, ya sayar da ake magu-magu da magudi ko jirkita zaɓe ko ta da kai baya. Da tsohon sifeta janar 'yan sandan ya ce kada wani ya gigi ko giringidishin ganin ya taɓa sakamakon zaɓen shi idan ya lashe zaɓe.
Ɗan Najeriya da ya hango tsohon sifeto janar na 'yan sandan nan yana faɗin cewa taka kujerar majalisar dattaban Najeriya da zai a Jigawa a PDP. Karfa a yi yunƙurin maguɗe mara zaɓe, za a ga tashin tashina da tambutsai, domin tsohon sifeto janar yake kuma ya jagoranci lamuran zaɓe, ya san yadda ake katankata na a lokacin zaɓe da zabga maguɗin zaɓen nana da yadda ma ake daƙile yunƙurin maguɗin. Da cewa shi dai zai ferere na fere alƙalin manzuba ƙwarewa da gogewar shi. Dolen dole a ƙarshen ƙarshe zai fita da fita ta da wannan kujera in dai al'umma sun zaɓe shi. Kyakyacewa da dariya ya ce a'a, ka daina magori wasa kanka da kanka tsohon sufeto janar. Maganar siyasar Najeriyawa ya wuce ka ce ba a yi ma magudi. Za dai a taka zaɓen kuma za a gawa gari ya waya, lokaci zai nuna. Kana ji kana gani kwarewa da gogewan ba zai amfani ba. Ka daina ma al'umma kawai su tuttuɗa ma ƙuri'u kuma ka roƙe su su kasa su tsare ƙuri'un idan sun iya tsarewa. Ma duka waɗannan kalamai kalamai ne na hawa saboda leda. Ba kuma inda zai kai ba Najeri, musamman dai ɗan siyasar da ke buɗan takarar da wancan ma walƙidamin da aka yi a bayan, duk kuka yi cibiri cibirin haɗa shi.
Daga dagar dargar dakumar gwamnatin Tinubu akan maganar cire tallafin da ke ta tagayyar 'yan ƙasar da ake ta kuka kuwa, duk da cinnan turo jami'an gwamnatin Tinubu da suka timurmusa kalaman Alhaji Atiku Abubakar akan maganar dawo da tallafi idan ya lashe zaɓe. A ƙarshe dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kanshi ma ya ɓara yana ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye da ya ce abin da ya bayyana ƙarara shine akwai jahilci tsantsa ne da ake gudanar da gwamnati akan Alhaji Atiku Abubakar. Da cewar Tinubu, idan ana son tuna baya, za a gane cewa ya zo ya tarar da gwamnati a Najeriya tana cikin halin ha'ula'i na irin talaucin da yake neman tagayyar gwamnatin. Da Tinubu ya ce gwamnoni guda 27 ne a Najeriya ba ma sa iya biyan albashi. Barantana ma a ce su biya fansho har sai su yi ayyukan a zo a ganin. Da Tinubu ya ce ni na timurmusa wannan tsari ne ƙoƙarin ganin na sayar tattalin arzikin wannan ƙasa.
Ƙasa. Tinubu da ke tilawa a lokacin da ya karɓi bakuncin gwamna Adeleke jihar Osun ya ce na mamaki matuƙa na hangi wani ɗan adawa na cewa wai zai dawo da tallafi da kuma ƙara ƙasar Najeriya da ya ce ta riga ta faɗa rami, sai zuwan shi da ya cire tallafi ne ya samu ya fusgota daga ramin da yanzu tattalin arzikin ta ke ƙara turumbatsan. Na cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, akwai ganganci matuƙa a ce ga wani wanda ke taka takarar shugaban ƙasa ya rinka yi wa 'yan Najeriya alƙawarin cewa zai dawo da maganar tallafi a Najeriya. Da Tinubu ya ce wannan zai ƙara ta'azzara tattalin arzikin tarayyar Najeriya ne kuma ya lalata al'amuran wannan ƙasa. Tinubu na wannan tilawa ne sai ga wani rahoto da yake bayyana wa duniya cewa ai cikin watanni 7 kacal na cikin wannan shekara da muke ciki, gwamnatin Tinubun da ta jihohi da kuma ƙananan hukumomi sun raba tarin tilin kuɗaɗe da suka kai kusan naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 16, wato tiriliyan kusan 16 da ake ganin kuɗaɗe ne da tsohuwar gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari sai da ta kusa haɗa shekaru biyun farko ba tare da ta raba wannan kuɗaɗe tsakanin gwamnatocin jihohi da tarayya ba. Alƙaliman dai sun ce gwamnatin tarayya kaɗai da jihohin tarayyar Najeriya guda 36 da ƙananan hukumomi 774 ne suka raba kuɗin da suka kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 15 da miliyan 997,000, wato kusan naira miliyan 300 ne kawai babu kuɗin su zama naira tiriliyan 16. Wannan gwamnatoci suka kasa a cikin watanni 7 kacal, inda alƙalimar rahoton suka nuna cewa ai kuɗin da ake raba duk watan duniya ƙara hawa suke yi, domin kuɗin da gwamnatocin suka raba a watan Janairu naira tiriliyan 1.9 ɗoriya ne kawai, yayin da ya ɗan sauka zuwa naira tiriliyan 1 da ɗigo kusan 9 a wata na biyu. Amma a watan uku sai ga kuɗin sun kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da ɗoriya. A watan uku kuma suka kai kusan naira tiriliyan 2.5, yayin da a watan huɗu suka kai tiriliyan 2.5. Daga nan kuma ba su ƙara komawa ƙasa da naira tiriliyan 2.5 ba, har sai gashi a watan da ya wuce an raba naira tiriliyan 3 da ɗoriya, wanda wannan kuma ke ƙara nuna tirimbatsar tarin kuɗin da ake raba a Najeriya saɓanin lokacin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, inda a lokuta da dama kuɗin da ake raba kaɗan suke wuce rabin tiriliyan ma.
To sai dai can daga zaman zauren majalisar dattijan Najeriya, majalisar ce dai ta bala tana ƙarin haske cewa 'ya'yanta na majalisar da suka fito daga arewacin Najeriya sun yi kwamba wurin ɗaga kare cewa ba fa za su lamunci irin jan jikin jika aikin jinkirin da ake yi wa ƙirƙirar 'yan sandan jihohin da aka aminta da ƙudurin ba. A ce wasu dai ya kamata a yi kamar ana yi, musamman dai game da ƙirƙirar 'yan sandan jihohin nan. Domin dai dukkanin wasu gudumawa da ya kamata 'yan majalisa su ba da, an ba da wannan gagarumar guduma na aminta da ƙirƙirar. Wadda wannan zai kawo saurin magance da yawan matsalolin tsaro da suke ci gaba da faruwa a wannan ƙasa. Abdulaziz Yari Abubakar da ke shugabantan 'yan majalisar da ta Najeriya na arewacin Najeriya ne ya tabbatar da hakan, da cewa shi dai dole su kirayi gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jihohi da cewa su taimaka wurin aminta da ƙudurin ƙirƙirar sandan jihohin nan a kai ƙarshe domin samun daman ci gaba da amfani da aiwatar da shi a wannan ƙasa. Amma shi can a gefe guda, minista na sufurin jiragen sama Festus Keyamo ne da ya ɓulla yana ƙara suka cewa dole dole in yi bayani na hali da yanayi da Wazirin Adamawa ke son ya nuna a siyasar 2027 domin ya ga 'yan Najeriya ba su tare da shi. Maganan tattago bayanin cewa dole dole a yi dukkanin mai huwa na tattala mai ƙuri'a zai dawo da tallafin mai fa, wannan magana ce shashabuwan da yake shafta ta 'yan Najeriya. Domin dai matsayin shi kowa ya sani a 2023 shine cewa zai janye tallafin mai da ya samu madafi iko. Yanzu kuma domin ƙarfe ƙuri'un al'umma ya ce zai dawo da tallafin mai kurum ko da tattalin arzikin Najeriya zai durƙushe.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, biyo bayan saka hannu a kan yarjejeniyar zaɓe zaman lafiya a Najeriya da jam'iyyun Najeriya suka yi ba ta da an ga jam'iyyar haɗakar ta ADC da ya jawo cece kuce ba ne. Sai akan gi jam'iyyar ADC ta bayyana tana gaya wa duniya cewa da gangan ta hana ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar zuwa don rattaba hannu akan wannan yarjejeniya. Da ADC ta ce abin da ya bayyana ƙarara shine duk shekarun da ake zaɓe akan je a rattaba hannu. Amma idan ranar zaɓe ta zo kuma sai ga camama da cuwa-cuwa da cikukiyar rayukan al'umma har ma da kisan gilla. Amma kwamitin da ke haɗa wannan rattaba hannu kan zaman lafiyan kuma ba zai tsoma baki ba. Mai magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, dai shi ga wa duniya na rana ta Juma'a cewa ai ADC ta 'yan adawa dai ta yi karatu ne irin na ta natsu, ta zauna ta kalli abubuwan da aka yi a baya wajen rattaba hannu da ake ta yi a zabbuka a Najeriya. Amma in an rattaba hannun sai a yi ta kisa kuma ba ta da an tsoma baki ba. Tana mai buga misali da zaɓen Osun da ya gabata.
Da ce gashi na an dinga hallaka mutane alhalin an rattaba hannu akan wannan yarjejeniya. Da jam'iyyar ADC ta ce abin da ya bayyana shine kawai akwai buƙata na ganin kwamitin da ke sa a rattaba wannan hannu yana bibiyar idan an samu bankaurar buge rayukan al'umma. Idan ko ba haka ba, to rattaba hannu akan wai za a yi zaɓe lafiya ba ma shi da wani amfani a wannan ƙasa. Malam Bolaji Abdullahi ya ce an dai ga irin hararagarken hararo maganganun da aka gani a jihar Ekiti da katobarar karyo reshe na 'yan takara har ma da kisan gilla, amma rattaba hannun da aka yi bai taimaka wa kowa ba. Da Bolaji ya ce wannan ne yasa kawai jam'iyyar ADC ta ce ba za ta je wannan taro ba, ba kuma za ta rattaba hannun ba sai an sauya salo wajen ganin idan an rattaba hannu akan yarjejeniyar za a yi zaɓe lafiya, to a yi lafiya ba ta da matsala ba. Dama dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar ba su halarci wannan taro ba, duk da yake sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya kuma ya wakilci Bola Ahmed Tinubu, amma shi Alhaji Atiku Abubakar bai tura kowa ba. Sai ga ADC na gaya wa duniya cewa ai bata amince da rattaba hannun gaibu ba tare da aiki bane ba, shi yasa bata sa wannan hannu ba. Wannan kuma bai hana shi dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi da ya riga ya rattaba hannu akan wannan yarjejeniya fitowa ya gaya wa duniya cewa zaɓe za a yi ba gudu ba ja da baya, kuma yaƙin neman zaɓe ba cin fuska ba. Obi ya gaya wa duniya a wannan rana ta Juma'a cewa za a ga sabon salon sauyi a yaƙin neman zaɓe kawai da za a yi bisa ka'ida na gaya al'umma me za a iya, me za a yi, me ake nema, me za a kawo al'umma don a kawo sauyi, amma ba maganar kabilanci, bangaranci ko saka sakar addini a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen da za a zagaye ko ina a Najeriya ba. Peter Obi ya ce dole ne a tuna tarihin shi a matsayin tsohon gwamnan jihar Anambra, sannan a kalli tarihin shi a matsayin ɗan kasuwa mai zaman kanshin da ya kawo sauye-sauye, a kuma kalli yadda yake da alƙaluma na kawo sauyin da ya ce ko na ɓangare na Najeriya ya riga ya fitar mai da tsari. Ka ɗauki arewa maso yammacin Najeriya da ya ce tsari za a yi mata na farfaɗo da harkar noma, tare da farfaɗo da masana'antun da za a rinka sarrafa abin da aka noma, bayan tabbatar da an tunkuɗe damuwa ta 'yan bindiga da maganar matsalar tsaro. Da ya ce ko na ɓangare dai ina da tsarin da na fitar mai, kuma irin wannan yaƙin neman zaɓe za mu duk wanda muka zaga a yaƙin neman zaɓe za mu gaya mai abin da yake nema da abin da za mu iya, ba magana ce ta cin fuska ko cin mutunci ko kuma kawo tashin hankali ba. Amarji Peter Obi na cewa kashi 63 na 'yan Najeriya, wato kimanin mutane miliyan 140 ne ke cikin makahon mahaukacin talauci, waɗanda suke neman tallafin shugaba mai hangen nesa da zai taimaka wannan ƙasa. Yayin da ya ce rahoton hukumar lamani ta duniya ma ya nuna cewa akalla mutum miliyan 3 da sama da rabi suke zaman gudun hijira a ɓangarorin Najeriya, mutum miliyan 35 kuma suke tsananin buƙatar taimako na abinci. Da Peter Obi ya ce wanda ba shi da wannan alƙalma da tsarin tsami 'yan Najeriya daga damuwa, to bai kamata ma ya zo ya gaya wa 'yan Najeriya wata cacan baki ba. Har ma Peter Obi na cewa tana ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na NDC, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwason da ke tare da shi, shi ma yana da tarihi na tagazawa talakawa tare da fidda tsari na taimakawa al'umma talakawa ɓangaren farfado da ilimin. Da Peter Obi ya ce kai za dai a sha mamaki, muna da tarihi, kuma kowa ya zo ya gaya wa duniya takaddun karatun shi da abin da ya a baya da matsayin shi a duniya, ba kawai a zo ana takara ta kame kame da buje-buje ko bankaura ba. Wannan kuma ana zuwa ne a dare lokacin da gwamna Ademola Adeleke jihar Osun da ya lashe zaɓe kuma ya je gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ke gaya wa duniya ganin shi da Tinubu fa ba shi da alaka da magana da ake cewa wai zai tsallaka cikin jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Adeleke a jihar Osun ne bayyana a wannan rana ta Juma'a. Yana mai cewa ziyarar da gwamnan ya kai a ranar Alhamis ɗin nan zuwa fada shugaban ƙasa don gana da Tinubu ba ta da alaka da tsallaka cikin jam'iyyar APC da ake ta yadawa. A saboda haka kwamitin ya ce a gaya wa duniya gwamna Ademola Adeleke na nan a cikin jam'iyyar shi ba gudu ba ja da baya. Mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen sabon gwamna da aka zaɓa a ranar Asabar da ta wuce, Mr. Bamidele Salam ne sallama sanar da duniya a wannan rana cewa lalle wannan tafiya da ake gani da ma an saba duk wanda ya lashe zaɓe ya leƙa fada shugaban ƙasa don ganawa da shugaban ƙasa, amma ba magana ce ta sauya jam'iyya ba.
To sai dai can daga maganar buɗe daman da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta yi na cewa kowane mai takara ya je ya fara yaƙin neman zaɓe ne, alkalima kinar cewa jam'iyyar NDC ta Seriake Dickson. Ita ma dai ta bazama wurin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen da ta ce za ta duka domin kwarfo ƙuri'un al'ummar Najeriya nan da can. Tana kuma da yaƙini a cewa ta al'ummar Najeriya za su ba ta amanna domin tabbatar da ganin cewa a ƙarshen ƙarshe dai jam'iyyar NDC ta kai bantanta. An dai ga ɗan takarar jam'iyyar Peter Obi yana ayyana bayanai da zube kalaman da ke nuna cewa yana farautan ƙuri'un al'ummar Najeriya.
Cewa idan dai da dama ya kamata 'yan Najeriya su zaɓi shugaban da zai iya fuskantar su ne ya faɗa musu matsala su ma su faɗa mar. A kuma magance matsalar, ba shugaban da za su rinka wasan kyanwa da ɓera tsakanin shi da 'yan Najeriya ba. Peter Obin dai ya ayyana cewa za su ci gaba da gurguriyo da gwagwagwa na tallata jam'iyyar NDC da ma dai abin da za su iya yi wa al'ummar Najeriya. Suna kuma da yakinin cewa al'ummar Najeriya za su ba su amanna da a ƙarshen ƙarshe dai za a zaɓe su a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki tsakanin da Rabiu Kwankwaso. Can kuwa a gefe guda, Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ne da ya bulla yana ƙara suka cewa dolen dolen tsatsage bayani. Cewa 'yan siyasa duk da cewa an buɗe yaƙin neman zaɓe, tufa a hirsu karkarin guman matasa suna hankaɗa zurin aikata ayyuka na ta'annati. Da cewan Sufeto ɗin dai za mu tabbatar da ganin cewa ba mu lamunci wannan ba, za kuma mu hukunta dukkan 'yan siyasar da muka samu sun tattago matasa suna ƙuga sa tsari na bangar siyasa da madai hari gido na aikata ayyukan da sun saba wa dokokin zaɓe a wannan ƙasa. To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa a gaskiya Najeriya ƙasar mu ce, domin ba mu da inda ta fita mu, amma kuma abin mamaki duk shekarar zaɓe idan ta zo sai kaga shugabannin mu sun zama kamar sun fita filin dambe. Ya dai kamata a riƙa yin siyasa da ilimi da tunani. Saƙon Abdul unguwar Karfe, Zaria City. Saƙon mana gaba kuwa ya ce salaman ce ka ce al'ummar Arewa dai yanzu dai babu abin da ya rage mana illa dai kawai addu'a, domin dai shugabanninmu musamman ma dai na Arewa ba su ma san halin da muke ciki ba. Saƙon Dogon Kime Manchester. Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria ko ya ce maganar zaɓen da aka yi a jihar Osun ya kamata ya zama izina ga shugabannin arewacin Najeriya, domin dai mulki baya ɗorewa sai da adalci. Mai wannan sako kuwa ya ce salaman ce ka ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka shirin da ma gidan rediyon Nagarta. Sakon Rabi mai albasa na Salisu mai shayi gangara. Mikael ɗan madamin Dindibis ko ya ce mu dai hanyar mu ta Dindibis an manta da mu har yanzu, aikace aikacen da ake cewa gwamna Malam Uba Sani yana yi a kara, mu dai bai ƙara so yankin mu ba. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kulun kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 282 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da mafa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Papa Lola RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai tumbi hauro na Mallam Bukar, ga fatin abu na lambun fatu, ga lamana sai mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo tsiran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Almustafa.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.